Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wani tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na yininka a Ramadan, nake muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin mu da ya gabata mun kawo shawarwari da wasu abubuwa da muke gani suna da muhimmanci ya zama su ne suka cika yininka, tun daga karatun Alkur'ani, salloli na farilla da yin su a cikin jam'i, salloli na nawafil na rana, sallolin nafilfili na dare, ƙiyamun layl da tahajjud, i'tikafi, kyauta da ciyarwa fi sabilillah, sadar da zumunci ta hanyoyi da dama, yawan ambaton Allah. Wa'annan su ne abubuwan da muka ce ya kamata a ce yinin mutum na Ramadan ya zama su ne suka cika da shi. Sannan kuma muka karkare da cewa duk wa'annan abubuwa idan za a samu ladan su ne idan mutum ya kyautata niyya, ya yi ikhlasi a ciki, ya yi don Allah, ba don a yabe shi ba, ba don a ce ya yi ba ko yana da ƙwazo. Muka kawo hadisin Abi Huraira wanda muka faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa farkon waɗanda za a wato yi makamashin wuta da su a ranar alkiyama su ne mutane guda uku. Daga cikinsu akwai wanda yake makarancin Alkur'ani mai girma, akwai wanda yake kuma wato wanda ya jihadi, da wanda yake da kyauta. Duka wa'annan su ne za a yi makamashin wuta da su saboda rashin kyautata niyya da kuma yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Yau za mu ɗauki misali abin da ya fi muhimmanci a kula da shi a Ramadan, a ba muhimmanci ya zama shine yininmu ya cika da shi, shine karatun littafin Allah. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa ya saukar da wannan littafi mai girma a cikin watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Alqur'ani a cikin shi. Kenan wannan wata na Ramadan, cikin manya-manyan abubuwa na falala da ke cikin shi cewa an saukar da littafin Allah Ƙur'ani, mafi darajan zance, mafi girman zance, wato a cikin wannan wata na Ramadan. Na biyu kuma, abin da zai nuna mana muhimmancin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ɗauki watan Ramadan da shi da Jibril alaihi salam wato wata ne na karatun Alƙur'ani. Don haka kowane Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Jibril suna yin mudarasa ta Alƙur'ani, kamar yadda zo cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu a cikin Bukhari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mudarasan Ƙur'ani da Jibril a kowace shekara sau ɗaya. Shekaran da aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mudarasa sau biyu a cikin Ramadan. To wannan shine Ramadan, shine kuma halin wato da ake so mutum ya kasance na ba Ƙur'ani muhimmanci. Abdullahi bin Mas'ud idan Ramadan ya shigo yakan aje komai sai karatu Alƙur'ani. Imam Malik yakan bar karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani shigoli, ya ce wannan watan Ƙur'ani ne. Haka su Imam Thauri da sauran manyan magabata su kasance sun sa Ƙur'ani shine abu wanda ya fi muhimmanci a wajensu a cikin watan Ramadan. Yaya za mu yi mu ci gajiyar Ƙur'ani a cikin watan Ramadan? Dole sai mun tsara wa kanmu baccinmu, yininmu, wurin aikinmu, kasuwanmu, kicin ɗinmu ga mata waɗanda suke kula da kicin. Sai mun tsara wa kanmu tsari mai kyau akan wato amfanuwa da watan Ramadan ta hanyar Ƙur'ani.
Kafin Ramadan ka sanya wa kanka, ki sanya wa kanki sauka nawa za ki yi a cikin wannan wata mai albarka. Sauka nawa za ka yi a cikin wannan wata mai albarka? Sauka ta Alƙur'ani mai girma ɗaya za ka yi, kai ke iyawa idan ka kalli yanayinka da lokutanka da yanayin karatunka, koko biyu za ka yi, koko uku za ka yi, ko sauka huɗu za ka yi, ko sauka biyar, ko sauka 10 za ka yi. Wasu ma sukan yi saukannin rana su yi sauka 10, da dare kuma su yi sauka 10, gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore maka. Musamman mahaddata Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su Ƙur'ani, wannan wata ne na su ci gajiyan shi wajen yawan karatun Alƙur'ani da yawan tilawan shi da yawan muraja'an shi, domin ya ƙara tabbatuwa a ƙwaƙwalensu, sannan kuma su samu ladan su ne ya fi cancanta su ci garaɓasa, saboda su Allah ya ba su Ƙur'ani, sun haddace Ƙur'ani, to za su iya amfani da wannan dama tsayu da littafin Allah dare da rana. Kada ya zama karatunka na Ƙur'ani mahaddaci muraja'a don ka ba da sallah ta tarawihi don ta tahajjud kawai shikenan alaƙa ka da Ƙur'ani. A ya zama watan Ramadan, kamar yadda magabata suka sanya shi, shugabannin ƙira'a ha sun ɗauki watan Ramadan watan da za su yi sauka bila adadin a cikin shi. So idan ka zo ka zaɓi sauka nawa za ka yi, ka san Ƙur'ani shafi nawa ne, 604, ka san cewa kuma shafi nawa za ka iya yi kullum, ka san hizibi 60 ne, ka san hizib nawa za ka iya yi kullum. Wannan shi zai ba da adadin saukan da za ka yi. Za ka yi dinga yin rabin rabin shafi ne, wanda kenan idan kai haka za ka yi rabin sauka, rabin hizibi ne, ko za ka yi hizibi ɗaya, za ka yi hizibi ɗaya ne da za ka yi sauka rabin sauka, ko za ka yi juzu'i ɗaya da za ka yi sauka ɗaya, ko za ka ɗauki juzu'i biyu da za ka yi sauka wato biyu a cikin Ramadan, ko juzu'i uku, haka gwaggwadon abin da za ka iya. Wannan yana da alaƙa da lokutanka. Idan ɗan kasuwa kake, idan ma'aikaci kake, idan wato mai zama gida kike, wato mata aure kike, duk wannan kowa zai duba abin da zai iya yi. Amma mu sani cewa ba abin da ya fi ka shagaltar da lokacinka da shi irin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk harafi ɗaya idan karanta kana da lada 10, kamar hadisin Abdullahi bin Mas'ud cewa duk wanda ya karanta Qur'ani domin Allah subhanahu wa ta'ala zai baku kowane harafi ashar hasanat, lada hasana guda 10 zuwa abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ninka. Alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito. To wannan karatu da za ka yi, a yaushe za ka yi shi? Za ka raba lokutanka. Bayan asuba lokaci ne mai muhimmanci da ya kamata mu ci gajiyan shi. Idan mun yi tsayuwan dare, mun samu mun yi sallan asuba a cikin lokaci, mun yi zikirinmu na safe, za mu yi karatun Ƙur'ani. Abin da ka karanta a wannan lokaci, idan mutumin da zai fita aiki ne, zai je ya shirya ya fita aiki. A wajen aikinka, duk lokacin da ka samu dama, dama ka san target ɗinka a yini, hizib nawa, juz'i nawa za ka yi, za ka ɗauki ƙur'aninka na ka fita da shi, za ka karanta. Idan kasuwa ne, kana shagonka, duk lokacin da ba masu ciniki, za ka ɗauki littafinka na Ƙur'ani ka karanta. Haka har lokacin yammaci. Galibi mutane sukan dawo gida kafin shan ruwa da minti 30 ko kuma da minti 20 ko kuma wasu da awa ɗaya. To lokaci ne da ka zauna shi ma a turakanka ko a kofan gidanka ko daga cikin gida, kana karanta littafin Allah subhanahu ta'ala, kana karanta Ƙur'ani. Bayan an yi buɗe baki, an ci abinci, lokaci ne da za ka samu tsakanin magriba da isha'i ka yi tilawan littafin Allah subhanahu ta'ala. Wani kuma yana zuwa tafsirin Alƙur'ani da yamma bayan la'asar da zai ji karatu a littafin Allah subhanahu ta'ala, ya ji tafsiri da ake yi. Sannan bayan isha'i ka samu ka kwanta da wuri. In son samu ne, idan ka samu ka gama wuridinka, to ya kasance kana gama tarawihi za ka kwanta domin cin gajiyan ƙarshen dare. Wannan lokuta ne da za ka raba a karatun Alƙur'ani. Wani kuma ya fi mashi sauƙi duk bayan sallar farilla ya tsaya ya karanta ko shafi 4 ne. Wata sallar farilla kun ga shafi 4 so 5, Ya yi su a cikin salloli guda biyar. Idan ya haɗa sai ya ga me ya samu, sannan ko me zai cika sa. Abin da nake nufi a nan shine gwargwadon iya ƙwazonka, gwargwadon ƙoƙarinka, gwargwadon masakin da ka cika, gwargwadon ladar da za ka samu a wajen Allah subhanahu ta'ala ta karatun wannan littafi. Abin da ake nufi shine ka mai da shi shine abokinka a cikin wannan wata da ba kwa rabuwa, ko da yaushe kuna tare da shi. To Allah subhanahu ta'ala zai gwaggwaɓa ladanka, zai girmama ta wato ta wannan. 'Yan uwa mata waɗanda suke su kuma suna kula da harkar girki da shirya abinci, ya kamata mu san cewa farko kyautata niyya da muke yi a cikin aikinmu na abincin gida, na shirya buɗe baki, za mu samu lada wurin Allah subhanahu ta'ala. Amma wannan ba zai hana mu cin gajiyan wannan yini ba. Galibi iyaye mata, Ramadan yara sun tafi makaranta, so bayan sun tafi ƙarfe 8 ɗin nan har izuwa wato lokacin da suke kusan dawowa, idan ƙanana ne wanda za a yi wa abinci, to kana lokaci, kina da lokacin da za ki karanta Alƙur'ani. Sannan idan sun dawo an ba su, shi ma kafin a shiga kicin na yamma lokaci ne na karatun Alƙur'ani. Da yawa bayan tarawihi, bayan isha'i, mata yan sun gaji saboda aikin kicin, to amma bai hana mutum kafin ya kwanta ya karanta wani yanki littafin Allah subhanahu ta'ala. Sannan ya tashi ƙarshen dare, idan shi kaɗai zai yi sallah da kanshi da Ƙur'ani, ko hafizi ne ko zai iya buɗawa ya karanta, to wannan khair. Idan kuma zai bi sallah ne wato ta tarawihi, ya yi tarawihin shi tare da liman domin ya samu ya karanta littafin Allah subhanahu ta'ala, to shi ma wannan lokaci ne wanda ya dace ya yi wannan karatu na littafin Allah subhanahu ta'ala. Abinda muke nufi dai a nan shine littafin Allah subhanahu ta'ala yana da buƙatan tsari na musamman da za mu yi mashi, wanda za mu ci shine mafi cancantan a mashi tsari a cikin wannan wata, ta hanyar tsara adadin sauka da mutum zai yi na littafin Allah subhanahu ta'ala. Idan ya kasance mutum Allah subhanahu ta'ala bai ba shi damar iya karatu ba na karatun Ƙur'ani, baya iya karanta shi ba, ko ina yake karantawa ba, to shi ma surorin da ya samu yake iya karantawa ya ta maimaita su. Huwallahu ahad, qul a'udhu falaq, qul a'udhu birabbin nas, ka ba su hazi, ka ba su wani kaso na maimaitawa. Sannan ka halarci tafsirin Alƙur'ani, sannan ka ji wato a tashoshi na TV da ake yi masu tafsiri da ake sawa suna tafsirin Alƙur'ani, ka bibiye su, ko a gidajen rediyo ka bibiye su, domin ka samu ladar ka ba da muhimmancin yininka na cikin Ramadan a cikin littafin Allah ta hanyar karatun shi da sanin ma'anonin shi. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya sa mu shiga jiyan wannan watan, ya sanya mu cikin ahlul Qur'an saboda karatun da za mu yi na Qur'ani a cikin wannan wata mai albarka wanda muka dosa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.